Hausa Top TV, gidan nishaɗi.
Da sunan Allah mai rahama mai jin kai, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammadu da iyalan gidansa da sahabbansa gaba ɗaya. Ina son in yi jan hankali ne ga mai girma gwamnan jihar Kebbi, sunana Ibrahim Yala, wanda aka fi sani da mai bakan da mai ruwa Buhari. Gaskiyar magana, mun ji wani abu ko mun ga wani abu wanda ya tayar mana da hankali, wanda muka fara tunanin yanzu irin sakamakon da mawaƙa za su rinka samu kenan. Irin sakamakon da mawaƙan da suka ɓata lokutansu da basirarsu da hikimarsu da Allah ya ba su suka tallata gwamnatin jam'iyyar APC da wayanda suke kan mulki, irin sakamakon da za a yi musu kenan. Mu fa ba mu ce ba ma laifi ba ko ba za mu iya yin laifi ba, mu 'yan adam ne kamar yadda kuma shugabanni kuke mana laifi, kuma muke muku addu'a cewa Allah ya ba ku ikon yin adalci akan wanda kuke shugabanta. Amma ta yaya za a ce yau mutum ya yi laifi a bayan akwai shugabanci, akwai na sama da shi, ba za a ce yau a kira shugabanci ba, ba za a ce yau a kira shugabanci ba da wayanda suke na sama da shi a ji menene abin da ya akwaba mishi ko a yi mishi faɗa. Kawai sai a waye gari yau gwamnati tana neman ta rinka cin zarafin mawaka, tana kai su gidajen yari tana kullewa. Wayannan abubuwan da suke faruwa ba zai rage komai ba, zai ƙara ne. Saboda mutane suna yin ƙoƙari ne su yi abin da zai daɗaɗa muku, ya faranta muku, domin kuma in kun samu nasara ku taimake su, ku daɗaɗa musu, ku faranta musu. Ya ila al'alami na muna da 'ya'ya, muna da 'yan uwa, muna da masu jiran mu samu wani abu mu ma mu taimake su. Ba a yi haka ba, ka gaya min yadda zuciya ba za ta ɓaci ba. So mu muna kira ga mai girma shugaban ƙasa da duk wani gwamna da yake jam'iyyar APC ya sani cewa mu ba mawaƙa ba mutanen banza ba ne, ba kuma ba mu da asali ba ne ko ba mu da gata. Ba zai yiwu a ce kullum a ci zarafinmu ba, a danne mana haƙƙi, a cikinmu a samu ɓarayi waɗanda za su rinka danne mana haƙƙi su dan suna kan lokaci. Wannan ba daidai ba ne. Da haka muna kira da kyakkyawan murya ko da murya mai kaushi cewa abin da aka yi ma mawaƙan jihar Kebbi ko ake shirin yi musu, tsakani da Allah babu adalci a ciki. Idan sun ci zarafi ko sun yi cin mutunci, sai a auna a ga da cin mutunci ko cin zarafin da suka yi da kuma alkhairin da suka yi a baya, wanne ne ya fi yawa? In ma ko menene, akwai shugabanci, akwai na sama da su, a neme su a ji menene yake faruwa. Amma ba zai yiwu ba a bar mu mu je yaƙi a bar mu da kuturin bawa. In amarya ba ta hau doki ba, ba za a ɗora mata kaya ba. Ba daidai ba ne. A musulunci ma hal jaza'ul ihsani illa al ihsan, haka Allah ya ce. So ni ina kira ga mai girma gwamnan jihar Kebbi ya dubi wannan abu, ya cire maganan cewa zai kai mawaƙa kotu. Wannan abu ba zai yi mana daɗi ba tsakaninmu da duk wata gwamnati ta jam'iyyar APC. Ba za a ce yau a kira shugabanci ba da wayanda suke na sama da shi a ji menene abin da ya akwaba mishi ko a yi mishi faɗa. Kawai sai a waye gari yau gwamnati tana neman ta rinka cin zarafin mawaƙa, tana kai su gidajen yari tana kullewa. Wayannan abubuwan da suke faruwa ba zai rage komai ba, zai ƙara ne. Saboda mutane suna yin ƙoƙari ne su yi abin da zai daɗaɗa muku, ya faranta muku, domin kuma in kun samu nasara ku taimake su, ku daɗaɗa musu, ku faranta musu. Ya ila al'alami na muna da 'ya'ya, muna da 'yan uwa, muna da masu jiran mu samu wani abu mu ma mu taimake su. Ba a yi haka ba, ka gaya min yadda zuciya ba za ta ɓaci ba. So mu muna kira ga mai girma shugaban ƙasa da duk wani gwamna da yake jam'iyyar APC ya sani cewa mu ba mawaƙa ba mutanen banza ba ne, ba kuma ba mu da asali ba ne ko ba mu da gata. Ba zai yiwu a ce kullum a ci zarafinmu ba, a danne mana haƙƙi, a cikinmu a samu ɓarayi waɗanda za su rinka danne mana haƙƙi. Da sunan Allah mai rahama mai jin kai, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammadu da iyalan gidansa da sahabbansa gaba ɗaya. Ina son in yi jan hankali ne ga mai girma gwamnan jihar Kebbi, sunana Ibrahim Yala, wanda aka fi sani da mai bakan da mai ruwa Buhari. Gaskiyar magana, mun ji wani abu ko mun ga wani abu wanda ya tayar mana da hankali, wanda muka fara tunanin yanzu irin sakamakon da mawaƙa za su rinka samu kenan. Irin sakamakon da mawaƙan da suka ɓata lokutansu da basirarsu da hikimarsu da Allah ya ba su suka tallata gwamnatin jam'iyyar APC da wayanda suke kan mulki, irin sakamakon da za a yi musu kenan. Mu fa ba mu ce ba ma laifi ba ko ba za mu iya yin laifi ba, mu 'yan adam ne kamar yadda kuma shugabanni kuke mana laifi, kuma muke muku addu'a cewa Allah ya ba ku ikon yin adalci akan wanda kuke shugabanta. Amma ta yaya za a ce yau mutum ya yi laifi A bayan akwai shugabanci, akwai na sama da shi. Ba za a ce yau a kira shugabanci ba su dan suna kan lokaci, wannan ba daidai ba ne. Da haka muna kira da kyakkyawan murya koko da murya mai kaushi cewa abin da aka yi ma mawaƙan jihar Kebbi ko ake shirin yi musu, tsakani da Allah babu adalci a ciki. Idan sun ci zarafi ko sun yi cin mutunci, sai a auna a ga da cin mutunci ko cin zarafin da suka yi da kuma alkhairin da suka yi a baya, wanne ne ya fi yawa? In ma ko menene, akwai shugabanci, akwai na sama da su, a neme su a ji menene yake faruwa. Amma ba zai yiwu ba a bar mu mu je yaƙi a bar mu da kuturin bawa. In amarya ba ta hau doki ba, ba za a ɗora mata kaya ba, ba daidai ba ne. A musulunci ma hal jaza'ul ihsani illa al ihsan, haka Allah ya ce. So ni ina kira ga mai girma gwamnan jihar Kebbi ya dubi wannan abu, ya cire maganan cewa zai kai mawaƙa kotu. Wannan abu ba zai yi mana daɗi ba tsakaninmu da duk wata gwamnati ta jam'iyyar APC.